Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙara tsananta hare-haren da ake kai wa Iran matsawar shugabanninta ba su ba da kai ga bukatunsa ba. Shugaban mulkin sojin Burkina Faso ya shaidawa al'ummarsa cewa su manta da dimokuraɗiyya. A Najeriya, masana na ci gaba da tsokaci kan rikicin jam'iyyar ADC mai hamayya bayan hukumar zaɓen ƙasar ta cire sunayen shugabannin jam'iyyar ɓangaren Sanata David Mark daga shafinta.
Zai sha shakku a zukatan 'yan Najeriya da dama, jikinsu zai yi sanyi saboda waɗansu sun fara farin ciki cewa abubuwa sun kankama a cikin jam'iyya, tana ta samun karbuwa a tsakanin al'umma, to kuma sai aka samu wannan abu.
Har wa yau a Najeriya, tsirarin 'yan majalisa na ɓangaren hamayya da suka yi saura a majalisar wakilan ƙasar sun koka kan yadda suka ce ana danne muryoyinsu yayin tattauna muhimman batutuwan da suka shafi ci gaban jama'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gyara mana kawai za mu ci. A zahiri mun ga abubuwa waɗanda suke ba mu tsoro wadda muna ganin bai kamata su faru ba a cikin Najeriya, to ko mun yi magana ba a shauraron mu, sai a dinga mana ihu. Mun yi mun yi mun yi mun ki, abu ya gagara, ya fi ƙarfin mu, to ya za ka yi.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙara tsananta hare-haren da ake kai wa Iran matsawar shugabanninta ba su ba da kai ga bukatunsa ba. Wannan gargaɗi na zuwa ne awanni kaɗan bayan wasu ƙwararru a fannin dokokin ƙasa da ƙasa sun fitar da wata wasiƙa, inda a ciki suka yi gargaɗi a kan manyan take dokoki da ake zargin Amurka da wato da Isra'ila da Iran na aikatawa, inda suka nuna damuwa kan kalaman barazanar da Mr. Trump ke yi.
He's again threatened to target civilian infrastructure, including bridges and power
Wakilin BBC ya ce shugaban ya sake yin barazanar kai hari kan kayayyakin more rayuwa na Iran kamar lalata gadoji da cibiyoyin wutar lantarki, abin da za a iya ɗauka a matsayin laifin yaƙi. A ranar Alhamis Amurka da Isra'ila sun kai hari kan wata gada da ake ginawa da kuma wata daɗaɗɗiyar cibiya mai tarihi da ake samar da rigakafin cututtuka. Sakataren tsaron Amurkar Pete Hegseth ya buƙaci babban hafsan rundunar sojin ƙasar Janar Randy George ya sauka daga mukaminsa tare da yin ritaya nan take. Wani mataki da ake gani a matsayin abin mamaki a daidai lokacin da ƙasar ke yaƙi da Iran. A ƙa'ida dai Janar George zai ci gaba da zama a kan mukaminsa ne har zuwa shekarar 2027, inda zai kammala wa'adinsa na shekara 4 da aka saba yi bisa ƙa'ida. To sai dai wata gajeriyar sanarwa daga ofishin Mr. Hegseth ta ce sakataren tsaron ya yanke shawarar sallamarsa. Wannan dai shine batu na baya-bayan nan a jerin saɓanin da ake zargin akwai tsakanin Mr. Hegseth da shugabannin rundunar sojin ƙasar. Babban limamin Katolika na Latin a birnin Jerusalem ya jagoranci wani taron ibada kwanaki kaɗan bayan da 'yan sanda a Isra'ila suka hana shi shiga cocin da ake girmamawa a matsayin wurin da aka gicciye Yesu Almasihu. A daren Alhamis, Cardinal Pierbattista Pizzaballa ya yanke wato ya wanke kafafun fastocinsa wato fastocinsa a wani ɓangare na al'adar ibadar Kirista. Ana sa ran zai jagoranci wasu ibadu a yau, ciki har da ranar Good Friday da kuma Easter Sunday. Sai dai za a takaita yawan masu halarta saboda matsalolin tsaro da suka shafi yaƙin da ake yi da Iran. A sauran mujami'u kuwa za a baiwa mutane kusan 50 damar halartar tarukan ibadar. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana sa ran Majalisar Dokokin Myanmar za ta tabbatar da jagoran juyin mulkin ƙasar Janar Min Aung Hlaing a matsayin cikakken shugaban ƙasa a wani zama da za a gudanar a yau Juma'a. Majalisar na ƙarƙashin rinjayen magoya bayan sojoji bayan zaɓukan da aka yi na kwanan nan waɗanda ake zargin an tafka maguɗi a cikinsu.
But this is a military regime, very much like military regimes in the past.
Wakilin BBC ya ce har yanzu dai wannan gwamnati ce ta sojoji, kawai dai sun sanya kayan farar hula ne kuma ba su da wata ƙwarewa kan tattalin arziki. Ballantana a ce za su iya taka rawar gani wajen shawo kan matsalar tattalin arzikin da Myanmar ke ciki.
Janar Min ya sauka daga mukaminsa na shugaban rundunar soja domin karɓar wannan sabon matsayi, wanda yake fatan zai sa gwamnatinsa ta samu karɓuwa a duniya. To sai dai ba a tunanin samun wani gagarumin sauyi. Ƙasar Myanmar dai na fama da yaƙin basasa tun bayan juyin mulkin da ya kifar da gwamnatin Aung San Suu Kyi shekaru 5 da suka gabata. Shugaban mulkin sojin Burkina Faso ya shaidawa al'ummarsa su manta da mulkin dimokuraɗiyya. A wata hira da aka watsa ta gidan talabijin na ƙasar, Captain Ibrahim Traore ya ce ba shi da wani shiri na gudanar da zaɓe, duk da cewa ya yi alkawarin mayar da mulki ga farar hula lokacin da ya karɓi iko shekaru 4 da suka gabata. To sai dai a ranar Alhamis jiya kenan ya bayyana a fili cewa dimokuraɗiyya ba ta dace da al'ummar Burkina Faso ba. Gwamnatinsa ta soja ta gaza shawo kan rikice-rikicen da ake samu na masu ikirarin jihadi da suka addabi ƙasar. Haka kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ci gaba da suka kan kamun ludayin gwamnatinsa ta fuskar 'yancin ɗan adam. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke tafa da su a cikin shirin. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙara tsananta hare-hare a kan Iran matsawar shugabanninta ba su ba da kai ga bukatunsa ba. Wannan gargaɗi na zuwa ne awanni kaɗan bayan wasu ƙwararru a fannin dokokin ƙasa da ƙasa sun fitar da wata wasiƙa inda suka yi gargaɗi a kan manyan take dokoki da ake zargin Amurka da Isra'ila da Iran na aikatawa. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Kamar dai yadda shugaba Trump ya yi watsi da gargaɗin na ƙwararru, ita ma fadar White House ta bi sahu. Shugaban Amurkan dai ya sake barazanar kai hari akan wuraren da fararen hula ke gudanar da harkokin yau da kullum, ciki har da gadoji da tashoshin wutar lantarki, irin hare-haren da za a iya ɗauka a matsayin laifukan yaƙi. Ya nuna cewa yana gab da kammala yaƙinsa da gwamnatin Iran, wadda ya kira ta 'yan ta'adda, amma a zahiri, wataƙil sai ya nemi sasanci daga shugabannin na Iran, waɗanda kawo yanzu suke ci gaba da tsayawa a kan bakansu. Babu dai masaniya akan girman ɓarnar da yake son tafkawa kafin ya ayyana nasara a wannan yaƙi. Amma al'ummar Iran da ke cikin fargabar abubuwan da ke faruwa za su so ganin ya dakatar da manufar tasa.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. A Najeriya, masana na ci gaba da tsokaci kan rikicin jam'iyyar ADC bayan hukumar zaɓen ƙasar ta cire sunayen shugabannin jam'iyyar ɓangaren Sanata David Mark daga shafinta na intanet, inda ta ce akwai takaddama a jam'iyyar. A martanin da ta mayar, wato jam'iyyar ɓangaren David Mark ta nemi shugaban hukumar INEC ya gaggauta yin murabus. To sai dai masana irin su Farfesa Abubakar Kari suna ganin halin da ADC ta samu kanta a ciki a wannan lokaci babbar illa ce ga jam'iyyar da kuma haifar da shakku ga 'yan Najeriya kan sahihancin hukumar zaɓen ta INEC. Ga tsokacin da yawa Muslim Muhammad Yusuf.
Da farko dai wannan mataki ya ɗan zo da bazata haka. Idan kuma aka yi magana illa, zai yi matuƙar tasiri ƙwarai da gaske, ba ma ga jam'iyyar ADC ba, har ma kacokan ga tafarkin demokaradiyya. A jam'iyyar ADC ne babban illa da zai mata shine cewa zai rage mata kuzari ƙwarai da gaske, tunda a 'yan kwanaki ko makonnin nan za a iya cewa abubuwa sun kankama a cikin jam'iyya. Tana ta samun tagomashi, tana ta samun karbuwa a tsakanin al'umma. Gaggaga da kuma ƙananan 'yan siyasa sun fara ganinta a matsayin wata tunga ta adawa da kuma ganin cewa kamar za ta iya ba su dama domin su biya muradu da kuma bukatunsu na siyasa. To kuma sai aka samu wannan abu. To saboda haka wannan babbar cikas ne, babbar koma baya ne, musamman ma idan ita jam'iyyar ba ta ɗau matakin gaggawa na kawar da irin wannan tunani ba. Na biyu kuma, babbar illar da wannan abu zai shi ne zai sha shakku a zukatan 'yan Najeriya ƙwarai da gaske. Da dama jikinsu zai yi sanyi saboda waɗansu sun fara farin ciki cewa eh, a ƙarshe dai akasin zaton da ake yi a kan cewa jam'iyyar APC za ta zama jam'iyya ɗaya tilo.
To yanzu ga ADC a matsayin babbar tunga ta adawa. To amma idan irin waɗannan abubuwa suna faruwa, to wannan zai sa shakku ƙwarai da gaske.
Kamar yanzu me kake ganin ya kamata ita jam'iyyar ADC ta yi a ƙurarren lokacin da ake gab da fara abubuwa na zaɓen shankarar zaɓen 2027?
Yau to akwai abubuwa ɗaya ko biyu da ya kamata ta yi. Na farko dai shine ta yi sauri ta gamsar da 'yan Najeriya cewa ba ta razana ba, wannan mataki da aka ɗauka game da a kanta ya cikas ne, ya koma baya ne, amma ba abu ne wanda zai razana ta ba, wanda kuma ta fara yin haka. Na biyu kuma akwai matakai na doka da ya kamata ta ɗauka. Ai akwai kotuna har yanzu. Su yi sauri su garzaya kotu su ga sun ɗau matakin da za a ɗaga wannan abu. Amma babban ma abin da ya kamata su yi dai a ganina shi ne su tattaro kan 'yan Najeriya, tattaro kan ra'ayin 'yan Najeriya, su mara musu goyon baya. Su ma su yi propaganda irin tasu, su riƙa nuna cewa wannan abu da ake so a musu ba a su ake ba, a dimokuraɗiyya ake yi. Ita dimokuraɗiyya akan yi ta ne da ra'ayin mutane. Su kansu hukumar zaɓe da gwamnatin tarayya da kowa da kowa, idan suka fahimci cewa 'yan Najeriya sun yi ittifaki akan cewa wannan abu da aka yi ba daidai ba ne, to yana ga za su shiga taitayinsu.
Farfesa Abubakar Kari kenan, masanin harkokin siyasa a Najeriya. To dangane da batun shirye-shiryen 'yan hamayya a Najeriya, yanzu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Yayin da Najeriya ke tunkarar 2027, sabon yunƙurin 'yan adawa da kuma dunƙulewar manyan 'yan takarar shugaban ƙasa na zaɓen 2023 a inuwa ɗaya ya farfaɗo da fatan cewa mai yiwuwa adawa na nan da ƙarfinta a ƙasar.
Ba magana takara ba ce ba, magana ake ta a ceci Najeriya. Ai za ka ga cewa Alhaji Atiku Abubakar ya baro PDP, Peter Obi ya baro Labour Party, mu ko mun baro NNPP, sannan su 'yan Rufai sun baro APC.
So wannan abin za mu iya cewa saɓanin abin da ake tunanin cewa siyasa adawa ta mutu, to kamar za ta dawo ma da ƙarfin da ba a zata ba.
Shin me hakan yake nufi ga masu zaɓe a Najeriya? Ko za su iya zama babban ƙalubale ga jam'iyyar APC mai mulki? Wanne tasiri hakan zai iya yi ga zaɓe mai zuwa? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako.
To masu sha'awar ba da gudunmawarsu a wannan shiri da za mu kawo muku da maraicen Juma'ar nan, sai ku aiko mana da saƙonninku a hausa@bbc.co.uk. To har yanzu dai a Najeriya, 'yan adawar siyasa na ci gaba da bayyana damuwa dangane da yadda suke zargin cewa ana danne muryoyinsu a majalisar dokokin ƙasar, har ma abin ya kai ba sa iya taka rawar da ta kamata ta tankaɗe da rairayar ƙudurorin dokoki da sauran shawarwarin da majalisar ta kan yanke. Honorable Dr. Auwalu Abdu Azare ɗan jam'iyyar hamayya ta PDP ne mai wakiltar gundumar Katagum ta jihar Bauchi a majalisar wakilai ta tarayya, kuma yana cikin masu irin wannan ƙorafi. Ga ƙarin bayanin da yawa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Babbar damuwar mu shine kaga tun 'yan adawa muna 160 da wani abu, yau mun dawo mu wuce 50 da wani abu ba. Saboda haka duk abubuwan da za a kawo shi cikin majalisa a yanzu, ko mu 'yan adawa mun nuna kin yadda da shi, za su aikata abinsu saboda sun fi mu majority. Kuma a zahiri mun ga abubuwa waɗanda suke ba mu tsoro wadda muna ganin bai kamata su faru ba a cikin Najeriya, to ko mun yi magana ba a shauraron mu, sai a dinga mana ihu. In za ka tuna, akwai ranar da mu muka fita muna ta ihu muna ci abu mu yarda ba akan gyaran kundin tsarin zaɓe da za a yi.
Kamar wani misali za ka bayar game da haka?
Akwai lokacin da aka zo aka ce sai an yi dual registration a jam'iyya, muka ce wannan ba mu yarda ba. Akwai kwanakin da aka yanke, muka ga cewar ai 'yan adawa ba za su iya samun wadataccen kwanakin da za su yi kamfen su kewaye Najeriya su fito takarar shugabancin ƙasa ba. Ya yi kaɗan. Yanzu zan sake maka misali akan budget.
A tarihin Najeriya gaba ɗaya ba taɓa samun lokacin da aka ce maka a shekara ɗaya budget uku ba. Budget ɗin 2024 na shekara ta 2024 ba a ƙarasa shi ba, ya faɗo cikin 2025 shekara ta 2025 an ƙara kwanaki ya faɗo ciki shi ma ba a yi ba. Budget ɗin 2025 ɗin shekara ta 2024 ko naira ɗaya a cikin capital component ɗinsa ba a sake ba. Abin haushi shine a cikin ma wannan shekarar an zo an kashe wani kuɗi wanda ya kai naira triliyan 11.3 wanda aka kashe su ba tare da suna cikin bajet ba, amma an kawo shi a matsayin supplementary, an ƙara shi ya shiga bajet ɗin 2025. Yanzu bajet ɗin 2025 daga January 1 ga wata zuwa 31 ga watan Disamba babu abin da aka yi, amma yanzu an ɗauko shi an cakuɓa shi a bajet ɗin 2026. Mun ce ba mu yadda ba, mu yadda ba, mu yadda ba, an ce eh an yadda, an yi passing budget. To bayan haka an sake zuwa an zo an shigo mana da wani bashi. An ce dola biliyan 5 za a karɓa aro a Abu Dhabi. Mun ce ba mu yarda ba, amma an yi passing. An zo an sake sa dola biliyan 1, an ce za a je a yi gyaran port a Lagos. Za a gyara Tin Can Island, za a gyara Apapa Port da wannan kuɗin da za a ansa bashi. To ina labarin port ɗin Port Harcourt, Warri da Calabar? Ina labarin dry port wadda a lokacin mulkin Buhari aka yi su, aka kirkire su a arewacin Najeriya, suna nan suna zanne, ba su da kuɗi, ba su da abin da za su yi?
To kun bi dukkan hanyoyin da suka kamata ku bi don ganin cewar ana sauraron ra'ayoyinku ko muryoyinku a majalisa?
A tsarin majalisa shine duk yawanci abin da ake yi shine daga an zo an karanta abu za a tambaya ina wayanda suka yadda, kun yadda? Eh, mu ba mu yadda ba. To su waye murya su tafi yawa? Sai speaker ya ɗauka ya buga gula sai ya ce ai wayanda suka ce ye sun fi yawa, saboda haka abu yayi passing.
Wani zai ce kila ko zance ne kawai na adawa kake yi.
Ba zancen adawa bane, zancen gaskiya ake yi, magana ce ta gaskiya. Ba mu da yan adawa, yan mu ne kaɗan, muryar mu ba ta jiwa. Mun yi, mun yi, mun yi, mun ki, abu ya gagara, ya fi ƙarfin mu. To ya za ka yi saboda sun fi mu yawa.
To kenan ina makomar ku 'yan adawa a majalisa?
Sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gyara mana kawai za mu ci. Za mu ci gaba da magana dan mu hakkin talakawa muka zo karewa. In mun yi, Allah ya sani tsakaninmu da Allah mun yi dan mu karewa talakawa hakkin su. Idan wanda suke ganin su a'a ba su damu da talakawan ba, to su da talakawan Allah zai tabbatar musu, Allah zai kama su, don hakki ne ka zo ka kare mazaɓarka, jiharka da kuma ƙasarka Najeriya. In ka ƙi, to kai da Allah.
Honorable Dr. Awalu Abdu Azare kenan, wani ɗan jam'iyyar hamayya ta PDP a Majalisar Wakilan Najeriya. Yanzu haka a Najeriya har ma da Jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 13. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC.